Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na biyu. Tashin da ta yi ya yi daidai da farkawanta daga bacci. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta fahimci mafarki ne take. Ta kai hannunta ƙasan fulo ta lalubo wayarta, ta duba agogon wayar, ƙarfe 1:30 na dare. Abdul ya buɗe idanunsa ya sauke a kanta, duk da babu wani wadataccen haske kasancewar fitilar a kashe take. Sai hasken farin wata da yake shigowa ta tagar ɗakin. Cikin muryar barci ya ce, "Lafiya?" "Lafiya lau," ta yi maganar tare da komawa jikinsa ta kwanta, ta yi wa kanta masauki a kan ƙirjinsa. Cikin sanyin murya mai cike da damuwa ta ce, "Mai na tambaye ka?" Yana gyaɗa kai ya ce, "Yi tambayar ki, insha Allah idan har na sani zan baki amsar ta." Ta ɗan ja numfashi ta furzar a hankali kafin daga bisani ta ce, "Gobe ne likita ya ce za mu karɓo sakamako ko? Ina jin tsoron a ce matsalar nan daga gare ni ne. Shikenan rabuwa za mu yi?" Kuna fitilar wayarsa ya yi, ɗakin ya haske, ya tashi zaune ya jingina jikinsa ga gadon. Ta tashi ita ma suna fuskantar juna. Kallonta yake ido cikin ido kafin ya ce, "Nafisa, kina da shakku ne akan son da nake miki?" A hankali ta gyaɗa kai alamar a'a. Ya sa hannayensa cikin nata ya riƙe su suna fuskantar juna ce, "Tabbas haihuwa wata irin ni'ima ce da kowane cikakken mutum zai so a ce ya same ta, kuma 'ya'ya suna daga cikin alkhairin aure da cikar burin dukkan masoya. Idan kuma muka duba abin ta sigar addini, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku hayayyafa domin ranar tashin alkiyama na yi alfahari da ku. Kin ga kenan 'ya'ya rahama ne. Zan so a ce na ga mun sami 'ya'ya, ko da bayan babu mu za mu bar irin da za a gani a dinga tuna da mu. Haka za mu bar irin da za su dinga yi mana addu'a bayan ba ma raye." Ya shiru na 'yan daƙiƙu yana mai jan numfashi ya furzar a hankali, ya yi ƙasa da idanunsa yana kallon shimfiɗar gadon ya ce, "Gaskiya ɗaya ce da zan faɗa wa kanmu Nafisa, wacce kuma dole mu rungumi hakan a matsayin ƙaddararmu ko da zukatanmu ba sa so." Kallonsa take zuciyarta cike da tsananin tsoron me zai faɗa. Shikenan, hasashe na ya zama gaskiya. Wannan lamarin zai iya sa Abdulhadi ya bar ni. Shikenan burin inna zai cika. Shikenan farin ciki na zai tafi. Lumshe idanunta ta yi, hawaye masu zafi suka shiga zarya a kan fuskarta. Ya kai hannayensa yana share mata tare da girgiza mata kai cikin damuwa ce, "Bana son kukan nan. Ina so ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta, Nafisa." Ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ci gaba da magana. "Ba wai ina fata ba ne akan maganar da zan faɗa a yanzu. A'a, na san cikin uku dole ɗaya ta kasance. Hakika zan yi farin ciki idan har na ukun daga cikin tunanina ya kasance." Cikin raunin murya ta ce, "Don Allah Abdul, ka faɗa min abin da kake so ka faɗa tun kan zuciyata ta buga saboda fargaba." Shiru ya yi kamar mai nazari kafin daga bisani ya fara magana cikin nutsuwa. Duk da dai akwai tarin damuwa a cikin muryar tasa. "Idan har matsalar rashin haihuwar nan daga ke ne Nafisa, ba zai samu rabu ba. Sai dai ba zan miki ƙarya ba, dole zan ƙara aure, ko Allah zai samu sami yara. Sai dai kuma ƙarin aure na ba zai soya miki matsayi da kike da shi a zuciyata ba. Haka rashin haihuwa ba zai sa na wulaƙanta ki ba. Bana fatan faruwar hakan." Murmushi ta yi mai haɗe da kuka ta shige jikinsa suka rungume juna. "Mijina, ni dama tashin hankali na ɗaya ne a ce za mu rabu. In dai muna tare, ni wallahi ba zan yi baƙin cikin ƙara aurenka ba. Don zan so na ga ka samu ɗa, ni ma ɗanka ɗana ne." Ɗago da ita ya daga jikinsa suna kallon juna ya ce, "Me yasa ba kya tunanin matsalar rashin haihuwar nan zai iya kasancewa daga ni ne?" "Saboda kai ka gaji haihuwa gaba da baya, amma ni baka gani kaɗai ce a wajen iyayena ba, ni kaɗai suka haifa." Ta yi maganar cike da nuna gaskiyar abin da take faɗa har a zuciyarta. Yana murmushi ya ce, "In ji wa ya faɗa miki ana gadon haihuwa? Idan gada ake, ashe da da yawa wasu ba su haihu ba. Bai san irin ku sun fi kowa samun 'ya'ya da yawa ba? Na sha ganin waɗanda su biyu ne kaɗai iyayensu suka haifa ko ɗaya kamar dai ke ɗin nan, amma cikin hukuncin Ubangiji Sai ki ga ɗayan nan ko biyun Allah ya ba su 'ya'ya. Cikin ɗan lokaci sun haɗa wani babban family a sanadin 'ya ɗaya. Da na yi farin ciki fiye da tunanin mai tunani, my love. Ina son 'ya'ya da yawa masu albarka. Na sani matata, insha Allah za ki same su masu albarka. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nafisa, ya kira sunanta a hankali. Ta amsa tana mai kallonsa. Idan har matsala daga gare ni, tabbas ba mu da wata mafita da ta wuce rabuwa. Rabuwa? Ta yi tambayar cike da tashin hankali. Tabbas rabuwa Nafisa shine ƙarshen son da zan nuna miki. Don muna son juna da muradin zama da juna ba zai sa na toye miki haƙƙinki na hana ki zuwa inda Allah zai sa ki samu rabo wanda ko kuɗi ko mulki ba sa bayarwa ba, wanda buri ne na kowane ma'aurata su samu, ko da kuwa ba musulmai ba ne, bare kuma mu da muke musulmai da muke fatan Annabi ya alfahari da mu. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin kai hannunsa ya rufe bakin yana gyaɗa mata kai. Ba na son jin komai. Ki tashi mu yi alwala mu faɗa wa Allah damuwarmu. Mu roƙi Ubangiji Allah ya sa daga ni har ke babu mai matsalar rashin haihuwa. Ya kasance zuwan lokaci ne kawai bai yi ba. Shi kaɗai ne zai share mana hawayenmu. Tana kuka ta gyaɗa masa kanta, wani irin zafi take ji a zuciyarta, tana jin ranta ko da shi ne baya haihuwa, ita kam za ta iya zama da shi a haka. Naima tana kwance a kan tabarma tana baccin rana, kamar a mafarki ta jiyo sallamar ƙawarta Rahama, da sauri ta buɗe idanunta tana kallon ƙofa. Ai kuwa ita ce, ihun murna ta sa tare da tashi ta je da gudu suka rungume juna. Suna murna suka saki juna kan tabarmar suka zauna. Rahama sai kallon Amina take, Amina ta ce, "Ƙawata, kirkin ki kaɗan ne wallahi. Shikenan tunda kika yi aure kuka koma Damaturu, rabon da na saki a idona sai dai na ji labarin kin zo kin koma." Bar ƙawata, wallahi ina so na zo wajenki mu yi zumunci. To ɗan iskan namiji Allah ya haɗa ni da shi. Ɗan iskan namiji kuma, Rahama? Eh mana Na'ima, namiji mai kulle ai babu ɗan iska irinsa. Da ƙirfa nake samu ya bar na zo na yi kwana 2. Ko kwana biyun ma sai an kai ruwa rana kafin ya yarda. To a cikin kwana 2 ina zan je? Ai sai dai kawai maleji. Amma kam na yi mamaki, duk yadda Muzaffar yake son ki, nake masa kallon wayayyen mutum. Ai ban tsammaci hakan daga gare shi ba. Rahama ta ce, "Namiji ai tamkar hawainiya yake, soyawarsa ba abu ne mai ban mamaki ba." Wallahi na yadda Rahama, yanzu ki duba ki ga duk irin soyayyar da muka yi da Aminu da irin roman bakan da yake min. Ashe duk shaci faɗi ne. Yanzu ko kashi ya fi ni daraja da daɗin kallo a wajen Aminu. Wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Rahama ta zuba mata idanu cike da tsananin mamaki ta ce, "Haba, da gaske? Na ga duk kin sauya, kin fita daga hayyacinki. Kin ga yadda kika dawo kuwa kamar wata tsohuwa, amma kuwa Aminu ya bani mamaki." Ke, halin namiji ba abin mamaki ba ne don ya aikata haka tunda sunansa namiji. Cikin damuwa ta ce, "Bari ƙawata, ni kaɗai na san irin halin da nake ciki. Yi haƙuri ƙawata, na sa ki gaba da surutu ko ruwa ban kawo miki ba." Za ta miƙe tsaye Rahama ta ce, "Wai ruwa za ki kawo? Wallahi a'a, yi zamanki, alhamdulillah. Haba ke kuwa, kya zo ki ce ba za ki sha ko ruwa ba? Ba komai wallahi. Ai ba inda zan yi baƙunta ba ne, da ina so ko da kaina sai na ɗebo na sha." Naima ta koma ta zauna, a ranta tana faɗin, "Kin taimake ni, dama ina tunanin yadda zan yi na baki ruwan gidan nan, gashi ko ₦5 ban da ita, bare har na samu na sa a siyo miki ruwan leda. A yadda gidan nan naki yake ƙazan-ƙazan, ina zan iya shan ruwa? Ai sai mutum ya kamu da kwalara. Kalli ƙuda suna yawo ko ina kamar ana ruwan samansu. Wannan zaman ma wallahi na dole ne." Rahama ta yi maganar a zuciyarta tana mai kallon Na'ima. "Yaushe kika zo ne? Ke ni fa aure na ya mutu har na gama idda." Na'ima ta fito da idanu cikin mamaki ta ce, "Ke dan manzon Allah, ya mutu fa? Tuni, to zan zauna ne baƙin ciki ya kashe ni? A'a wallahi. Allah bai yi ni don mutum ɗaya ba. Don haka ba zan zauna na mutu da baƙin cikin ɗa namiji ba." Ikon Allah. To me kuma ya faru bayan kullen da yake miki? Yana miki wani rashin mutunci ne? Tana gyaɗa kai ta ce, Zargin shi ne sanadin duk wannan kullen nashi. Kin kuwa san aure da zargi ai ba aure ba ne. Shi yasa na hura wa gidan wuta akan lallai sai ya sake ni. Hakan ya sa dolen sai ya sake ni. Amma fa sai da muka hau sama muka duro kafin ya bani takardata. Gaskiya ban ji daɗi ba. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Ya miki wani zaɓin na alkhairi. Ta yi maganar cikin alhini. Amin Na'ima, ke ma shawarar da zan baki, ki tashi tsaye ki ƙwatar wa kanki ‘yanci. Kar ki yarda namiji ya ƙunsa miki baƙin ciki a banza a wofi. Ko mutuwa kika yi, ƙarƙari ya yi jimami na wata ɗaya, nemo wata zai yi ya aura. Na'ima ta yi tagumi cikin damuwa ta ce, "To ya zan yi, Rahama? Wallahi duk yadda kike tunanin Aminu ya wuce haka. Ke idan ma na matsa masa, wallahi ko duka na zai iya yi." Rahama ta daki ƙirji tana faɗin, "Duka? Lallai Na'ima kin yi sake wallahi. Ke bari ki ji, wallahi kar ki yadda ki zama tamkar a ci balbal. Kina haska gida, ke kina ƙona kanki da kanki. Cire tsoro zaki ki fito masa a mutum." Ta yaya, Rahama? Na'ima ta yi mata tambayar tana kallon Rahama. Kawo kunnen ki ji. Ta kai kunnen ta daidai bakin Rahama ta mata raɗa, ko me ta ce da ita oho. Ta dai yi murmushi kafin daga bisani ta ce, "Gaskiya na ji daɗin zuwanki. Ai kuwa zan gwada shawarar nan take insha Allah. Na gode ƙawata." Kar ki damu, ai kin wuce hakan a wajena. Ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta ta ce, "To ni zan tafi, sai na sake waiwayowa." A baki kuwa tun yanzu? Zan je wajen kitso ne. Na ce bari na biyo mu gaisa. Amma zan dawo ai, kar ki damu. Ta ciro biskit ta ba Na'ima, "Gashi ki ajiye wa ɗana." Ta karɓa tana faɗin, "Ai kuwa ya gode. Ina ma yake ne? Tun zuwa na ban ji motsinsa ba." Ƙanwar babarsa ta zo ta fita da shi, ta ba ta amsa suna mai tafiya. Waiwaye. Malam Halliru dattijo mai sana'ar kafinta da shi yake riƙe kansa da iyalansa. Yana da mata ɗaya, Inna Asabe, da 'ya'yansa biyar, maza biyu sai mata uku. Yaya Hajara ita ce babba, sai Munir, Fatiha, Mansur, sai autarsu Na'ima. Sun taso cikin tarbiyya, iyayensu mutanen kirki ne. Na'ima ta kasance riƙon kaka, ta taso a wajen babar mahaifinta. Riƙon kaka ce, ta taso cikin sangarta, ba ta aikin fari balle na baƙi. Iyakacinta ta yi wanka ta fita yawo gidan ƙawaye. Sai dai fa tana da ƙwaƙwalwa, tana fahimtar karatu, hakan ya sa take da farin jini ga malamai na boko har islamiyya. Duk da ba ta zuwa makaranta koyaushe, ranar kuma da za ta je fa ba za ta akan lokaci ba. Ta haɗu da Aminu a bikin ƙawarta Mansura, ganin farko ya ji ta shiga ransa sosai. Hakan ya sa bai yi sanya ba, tun a wajen dina ya gabatar da kansa gare ta. Duk da a nan ɗin ta musa masa, hakan bai sa ya gaza ba wajen neman gidansu ta hanyar amarya. Sanda ya je gidan, cikin ikon Allah ta amince da soyayyarsa duk da tarin masoyan da take da su. Soyayya ce suke mai tsafta, Aminu na matuƙar sonta sosai, yake nuna mata so da kulawa, hakan ya sa ya yi sa'ar samun zuciyarta. Tana matuƙar son sa, ba ta da wani zance sai na Aminu. Ƙawarta Rahama ƙawarta ce ta Islamiyya, ko yaushe suka haɗu firar Aminu ita ce firar da ta fi so, kuma ita kaɗai ce firar mai tsayi da ake da ita. Ya turo iyayensa, cikin sa'a aka amince aka ba shi aurenta. Ranar ya zo gidansu da daddare, suna zaune a cikin sauran gidan kaka, yana zaune a kan tabarma, ita kuma tana zaune daga ƙofa a kan wani dandamali. Kallonta yake cikin so da farin ciki da yake shimfiɗa a fuskarsa ya ce, "Ina ji na fi kowane namiji sa'a a duniyar nan." "Me yasa ka faɗa haka?" Ta yi masa tambayar tana mai kallonsa da murmushi a fuskarta. "Kin fi kowa sanin dalili, Na'ima, son da nake miki ya wuce duk yadda zan misalta miki. Hakan ya sa koyaushe nake addu'a, ina roƙon Ubangiji ya mallaka min ke a matsayin mata. Koyaushe ina cikin taraddadin kar iyayenki su hana ni aurenki, musamman da na ga sun tayar da zancen za su miki aure da ɗan uwanki. Sosai na shiga damuwa, na hana idona bacci, ina faɗa wa Ubangiji. Alhamdulillah, Allah ya amsa ya sa komai ya zo mana cikin sauƙi. Gashi yanzu nan da wata 2 za ki zama mallakina." Ta sunkuyar da kanta tana dariya mara sauti kafin daga bisani ta ce, "Dama ina faɗa maka, kaka tsohuwa Ba za ta bari a min dole ba. Kawai su baba ne suka so yin hakan da ɗan gidan ƙanwarsa. Amma tun da kaka tana son duk abin da nake so, na tabbata ba za mu samu matsala ba. Ai kuwa gashi na tabbatar. Allah ya ƙara wa kaka lafiya da nisan kwana. Ba zan taɓa mantawa da ita ba, domin ta min komai tun da har ta yi tsayin daka ta bani farin ciki na. Amin, ta faɗa tana murmushi. Kallonsa ta yi cikin so ta ce, wani tanadi ka yi wa gidan aurenmu? Ya muskuta ya gyara zamansa kafin ya ce, Allah dai ya kai mu, amma na mana tanadin farin ciki, soyayya, kulawa, tarairaya da sauransu. Gaskiya ni mai sa'a ce. Ina godiya ga Ubangiji da ya bani masoyi mai sona da son farin ciki na. Da yardar Allah zan kasance maka mace ta gari. Na yi farin ciki sosai da jin hakan, ta yi murmushi. Inna ki yi haƙuri, ki fahimci zance na, ni ba ina nufin kin gaza ba ne wajen ba ta tarbiyya. A'a, kawai kin ga Na'ima ba ta iya komai na aikin gida ba, girki da sauransu. Ga aurenta yana matsowa, shi ya sa nake so ki ara mini ita ko da wata ɗaya ne ta yi a wajena. Inna ta katse maganar Umma cikin masifa da kumfar baki ta ce, ba zan bayar ba, zancen banza zancen wofi. Sai da na gama wahala da ya, na ci kashi da fitsarinta, yanzu ta girma ta zama mutum. Kun ga za ta yi aure, lokacin mamorarta ya yi, za ki wanko tsumman ƙafafunki, ki ce za ki karɓe ta, to ba za ta zo ba. Umma ta yi ƙasa da kanta tana tunanin yanzu kuma ta ina za ta ɓullo wa Inna. Dan Allah ya gani a yadda Na'ima take aka kai ta gidan aure a hakan akwai matsala. Kukan da Inna ta sa ne ya sa ta saurin ɗago kai tana kallon Inna. Ai ko mijin naki da kike taƙama da shi tarbiyya ta ce. Da ban iya tarbiyya ba, da ba za ki so shi ba, ballantana har ki aure shi. Bari ya zo kuma ai zai same ni. Idan shi ne ya turo ki ki min rashin mutunci. Dan Allah ki haƙuri Inna, wallahi ni ba haka nake nufi ba. Sallamar baban Na'ima ce sa suka juya, ai kuwa Inna ta fashe da kuka har da jan majina. Tana faɗin, alhamdulillah, gara da Allah ya sa ka zo, kaga irin tijarar da rashin mutuncin da matarka take min saboda ‘yarta. Dama na jima da sanin ba son zaman Na'ima take a wajena ba. Umma ta yi sakaka tana kallon Inna da mamaki, yayin da ƙasan zuciyar take cike da tsoro idan har mijinta yarda da zancen mahaifiyarsa, tabbas komai zai iya faruwa. Domin bai haɗa mahaifiyarsa da komai, duk sai ta ji tana da na sanin zuwan nata. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.